Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka, kashi na 23. Ahmad, kana ganin Baba Kura za su yafe min kuwa? Kana ganin za su sake da ni har in zama kamar da a zuciyoyinsu? Ahmad, Zubaina ita ce ta raba ni da kowa nawa. Dukiyata ɗan wani abu ƙalilan iyayena da 'yan uwana suka samu. Amma Zubaina da makirar uwarta su ma aiki. Kuma sanadiyyar su na rasa aiki na na tsiyace. Dubi irin ɗiban albarkar da Zubaina ta min a tsakar gida. Daurewa na yi da ƙyar na mayar da wani irin kuka da yake ƙoƙarin amayo kan shi. Ahmad ya dafa ni ya ce, "Alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah ya kuɓutar da kai daga hannun Zubaina. Ai mu tuni mun daɗe da sanin sihiri ne, sihiri na yawo a jinin jikinka, saboda hidima da kariyar da kake ba Zubaina da danginta yayi yawa. Baba Kura kuma za su yafe maka da ikon Allah. Su ma suna kewarka kuma suna son ji daga gare ka. Fushi kawai suke yi da kai, hakan ba zai hana su mai addu'a ba." A cikin fishin Hajjagana ba a cikin fishin Hajjagana ta sa ɗan uwanta ya nema mana wannan aikin ba. Ai su iyaye duk yanda ɗansu ya kai ga lalacewa, wallahi burinsu a kullum rayuwar shi ta yi kyau da albarka. Ita kanta Yohanasun wace iriyar wahalar ku ce bata ɗauka ba. Ka kuma duba inda ta hidima da kai da iyalinka a lokacin da kake buƙatar majingini, amma ita Zubaina da ta gama ta tike ka, da ka taɓa ta ba cewa take yi gini take yi ba. Amma da kuɗin wa? Da kuɗinka aka sai filin. Ga gida ka siya ma uwarta, kai ko bulo yanzu baka da shi. Ka yi haƙuri, kar ka takura ma zuciyarka gudun gayyato hawan jini. Da me za mu ji, da talauci ko da ciwo? Gara mu ji da ɗaya dan Allah. Haka Ahmad ya ta bani baki, bai bar ni ba har sai da ya rage mun kaso mai tsoka na damuwata. Yohanasu, ina zaune a gaban teburin aiki na, na duƙufa sai faman aiki nake yi. Dan zuwa 12 rana akwai program da zan gabatar. Na gayyaci wata uwar marayu da mijinta ya mutu ya barta da yara tara. Ina aikin ina duba lokaci. Binta, abokiyar zamana kuma ƙawata, sai tsaki take zabgawa. Duk da dai ta girme min sosai, dan babbar ƴarta shekarar ta 11, amma jini na da nata ya haɗu sosai da sosai. Nakan ranci kuɗi a hannunta, ita ma takan ranta a hannuna. Har adashi ta kafa mana a ma'aikatar tamu, maza da mata. Hannu biyu na shiga, duk wata ina zuba 6,000 daga cikin albashina. Saura mutum biyu ɗauka ya zo kaina, ni ce ɗaukar ƙarshe. Lafiya Binta kike ta faman tsaki tun zaman ki? Kin san fa kina da labarai zuwa ƙarfe 1. Ya kamata ki mayar da hankalinki ki samu ki haddace, kar a samu matsala irin na jiya. Hawaye ne ya cika tab a gurbin idanuwanta. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ta ce, "Damuwar da ke cin ƙasar raina ba zai bar ni in samu nutsuwa ba. Dole a cikin aikina a ta samun kusakurai iri daban-daban, Yohanasu. Wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki, sai maƙociyata da matsalar mu ta zo ɗaya. Dubi nan." Ta yaye min hannun doguwar rigarta. Naga wajen a ɗaye yayi ja zur da alamar shatin bulala. "Me zan gani haka Binta? Wannan ai duka ne." Murmushi ta yi min ta ce, "Da zan buɗa miki bayana ashe zaki daskare a nan wajen. Duk wata mace da kika ganta da irin matsalolin da take fuskanta a wajen mijinta, ke dai ki yi aikin ki kawai." Jikina ya mace mus. A fahimta ta kamar mijinta ne ya doke ta. Lallai gidan aure cike yake tab da ƙalubale iri daban-daban. Ina nan ina tunani na ga Binta na dube-dube kafin ta zaro wata allura a cikin jakarta. Ban ankara ba na ga ta tsira alluran nan a saitin jijiyar hannunta. Tana gama janye ruwan allurar ta mai jakarta tare da kifa kanta akan benci ta rushe da kuka. "Binta, allurar me kika yi ma kanki? Dama kin fahimci fannin ciwon lafiya ne?" Ɗagowa ta yi idanuwanta ciɓe-ciɓe da ruwan hawaye, ta yi min wani murmushi mai kama da kuka. "Yohanasu, kullum sai na yi ma kaina wannan allurar nake samun nutsuwa, kuma ita ke mayar da ni abin da na baro a gida. A da babu irin nau'in kayan mayen da bana sha, daga baya ko na sha ba sa gusar min da ƙishirwa na. Maƙociyata ce ta ɗora ni akan wannan hanyar, ita ma shi take yi ma kanta duk kwanan duniya." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Ke ma kina ta'ammali da kayan maye ashe?" "Sosai ma, ai a wannan zamanin in biki ta'ammali da kayan maye ba, za ki yi ta'ammali da likitan zuciya ko na hawan jini kuwa. A gaskiya a garin Kano mata da yawa sun faɗa harkar shaye-shaye fiye da yadda kike tunani. Ba matan auren ba, ba 'yan matan ba, matan aure da dama suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan ne don su samu wata 'yar nutsuwa sakamakon rashin dace da namijin arziki.
'Yan mata kuma sun fi sha saboda samarinsu ko don burgewa. Na ga ƙawata ni ma sai na yi. Murmushi na yi mata, ni ma sai na tuno da halin da nake ciki a gidan Bulama Babba. Yanzu haka ma ban san me zan je in tarar a gidan ba don na baro baya da ƙura. To Baitan, akwai wata allura a jakarki, ki siyar min mana, ni ma sai in gwada ai. Dariya na bata ta ce, allurar za ta iya fin ƙarfin ƙwaƙwalwarki, ki ci gaba da afa ƙwayoyi ko maganin tari kawai. Binta kenan, kaina yana ɗaukar kaya fa sosai, ke dai bani in jarraba. Zaro ta allura ta a jakarta ta nuna min, amma ta ce in bari in na gama program ɗina sai ta min allurar. Ai kuwa hakan aka yi, ina gama program ɗina Binta ta ja na hanyar bayi ta min wannan allurar a hannuna. Wallahi in ɗaga ƙafata a wajen na kasa, sai tsugunna na yi na soma rarrafawa, ko ina sai ya zame min rafi, har kifaye nake gani suna iyo. Binta kuma ba don taso ba ta wuce ta gabatar da labaranta, ni kuma ta sanar cewa ban da lafiya za ta kai ni gida. Muna tafe ina ganin garin na jujjuyawa. Ita kanta Bintan ganinta nake yi a ƙasa, ƙafafuwanta a sama. A haka ta shiga da ni cikin gida har zuwa ɗakina. A kwance ta bar ni bacci ya kwashe ni. Hajara, baiwar Allah, lafiya kuwa na ga kin kawo Yohanasu a rurriƙe, ba ta da lafiya ne? Ba ta da lafiya ne? Hajara ce ke tambayar Bilkisu wacce duk ta ruɗe. Eh, ba ta da lafiya, kanta ne yake ciwo mai tsanani da jiri, ba zai wuce wahalar aiki ba ce, amma yanzu na ga har ma ta samu bacci. Hajara ta ce ba dole ciwon kai na wahala ya raɓe ta ba, amma an mayar da ita tamkar baiwa, duk da dai ita Zubaina ta ga ƙarshen ta yau. Duk wannan surutun Hajara uwar gulma ta zaci a zuciya take magana, sai da Binta ta ce, ban gane me kike nufi ba. Hajara ta riƙe bakinta da hannayenta ta ce, au an ce baki shi ke yanka wuya, zancen zuci ne ya fito fili. To Allah ya bata lafiya, gobe zan dawo in duba jikin nata. Tana kaiwa nan ta fice a gidan. Maryam da Bawa kuwa sai koke-koke suke yi na yunwa. Dalla ku rufa mutane baki, so kuke in kashe kaina ko me? Abincin nan yana wuta, ai sai ku yi haƙuri ko? Zulai ta ce da Hajara, anti ni ina ga kamar kukan mamansu suke yi, ni ba yunwa ba. Kin ga cincin ɗin da kika sai musu ma ba su gama cinyewa ba, sun dawo da shi har da jus ɗin. Hajara dai bata ce komai ba, ta ci gaba da aikin abincinta. Shinkafa ce fara da manja da yaji, sai salak da tumatur da albasa a yayyanke. Ƙarfe 6 ta sauke tukunyar abincin, sai da ta sallami yaran sannan ta ce, Zulai, ɗauko kular da Yohanasu take zuba wa Bulama abinci in zuba mishi. Ita ba lafiya, abincin ma sai dai da safe mu dama koko. Ɗauko mata kular Bulama ta yi ta zuba mishi a kular shi. Bayan ta zuba na Ahmad, in yaran nan sun gama cin abinci ki ɗan share gidan, dama Yohanasu ce ke sharewa, gashi bata da lafiya sai bacci take ta yi. Ki zuba wanda zai ishe ki ki ci. Ruwa ta ja a rijiya ta yi wanka tsaf, da ta fito ta ɗaura alwala, ta shiga ɗaki ta sanya kaya ta fito fes da ita. Darduma babba ta fito da ita ta jera abincin Ahmad a kai da ruwa da komai. Ta hau kan tabarma ta soma sallar magariba. Zulai ma a gurguje ta ɗauro alwala, ita da yara suka tada su sallar a gefen Hajara. Bulama, assalamu alaikum. Na yi sallama da ƙarfi a zaure tun ba mata na ba ne kaɗai a cikin gidan ba. Ahmad ya kutsa ta bayana ya shiga dan ya sanar ma Hajara ta suturta jikinta. Daga baya ce in shiga. Yara na gani na suka taso da gudu, duk suka rugungume ni har da yaran Ahmad. Sai baba oyoyo suke min. Biskit ɗinsu da na saba siyo tsaraba na miƙa ma Zulai tare da ledar biredi da kayan shayi da na siyo ma Hajara. Zulai, raba musu biskit ɗin nan ko za su bar ni in huta. Wallahi na gaji. Kaina kamar zai fita. Wannan ledar kuma ki ajiye ta da safe ko haɗa ti ku da yaran. Hajara ta ce, an gode sosai Bulama, sannu da ɗawainiya. Am Yohanasu tana ciki babu lafiya, bayan da take, don ko ɗazu da na leƙa ta sai na samu tana ta firgita har da surutai. Na dai tuttofa mata addu'a sai ta samu baccin ya kuma kwashe ta. Ya Allah, na furta a raina. A zahiri kuma tambayar Hajara na shiga yi me ke damunta. Ban sani ba, abokiyar aikinta ce ta dawo da ita gidan a rirriƙe. Ta dai ce ciwon kai mai tsanani da jiri ke damunta a sakamakon yawan ayyuka da suka yi mata yawa, kuma fa hakan ne, aiki ya yi mata yawa, ga na gida ga na wajen aiki. Zubaina fa ko tsinke ba ta taɓawa a gidan nan. Komai Yohanasun ce ke aiwatarwa. To Zubaina ɗazu kuna fita ta ja akwatinta da ɗanta ta fice a gidan. Bayan ta ƙare min tanadi ni da Abban Anisa. Wallahi sai da ta daka ni kamar wacce ta kama ɓarauniya kafin ta bar gidan. Da sauri na ce, fita da akwati fa kika ce. Ahmad ya carbe ce, shiga kaga jikin Yohanasun fita batun Hajara, banda kuma ba abin da yake damunta. Daga dawowar mu ta tare mu da wannan maganganu haka. Kallon Hajara ya ce, ke kam kin ji daɗin halin ki Hajara, wato ba za ki daina gulma ba ko? Ban bi ta kansu ba na faɗa ɗakin Yohanasu. Tana kwance akan katifa, ta yi shame-shame tamkar wata matacciya. Idanu na ɗauko na zuba mata tare da ƙare ma fuskarta da jikinta kallo. Ban taɓa tunanin akwai wani abu da zai iya ramar da Yohanasu ta zama haka ba. Sai gashi sanadiyyar aure na da ƙuntata mata da muka yi ta yi ni da Zubaina ya zugar da Yohanasu tashi guda. Ga har cutar da ita da muka dinga yi sanadiyyar kwantar da ita. Ni da wane ma ido zan ɗaga in kalli Bamadu da shi? A lokacin da ni ne kaɗai a ɗa a gabansu, na samu gata da kulawa a wajen Bamadu fiye da ƙima. Har Baba Kura ne yake mishi faɗa kan irin yadda yake ji da ni ɗin yayi yawa. Shi ya dinga koya min karatu tun kafin in soma zaman aji. Hakan yasa na goge. Ko da na shiga makarantar na fi duk 'yan ajin mu ƙoƙari. Shi yake riƙe hannayena ya kai ni makaranta. Ya ɗauko ₦5 ya bani a saman ₦3 da Baba Kura ya bani. Banda carbin malam da gudi-gudi da yake sai min a bakin makaranta. Kai na dafe wanda yake shirin tarwatsewa. Zubaina ta cutar da ni cutarwa mafi muni. Gashi ta tsallake ta yi yaji bayan cin mutunci na da ta yi a bainan nasi. Ta faru ta ƙare, wai an yi ma mai zani ɗaya sata. Wayata na zaro a aljihuna, hannuna yana kakkarwa na rubuta ma Zubaina shi kamar haka: Ni Bulama na sake ki matata Zubaina saki biyu. Babu daɗi babu ragi na tura mata, na kashe wayata ɗif. Bulama, ya yanayin jikin nata? Ko sai mun kai ta asibiti ne? Na jiyo Ahmad daga ƙofar ɗaki yana magana. Fitowa na yi jiki a mace na same shi. To bata farka ba ma tukunna, ballantana in ga yanayin jikin nata. Ahmad, kai kaga yadda Yohanasu ta wata uwar rama kuwa? Anya yarinyar nan tana cin abinci kuwa? Ahmad ya nisa ya ce, yanzu zo mu je mu yi sallah tukunna, Hajara za ta kula da ita kafin mu dawo. Ka samu kai ma ka ci abinci ka haɗiyi magani, kai ma ba isasshiyar lafiya ba. Su ku haka na bi bayan Ahmad muka je muka yi sallah, amma yayi da ni in ci abinci ko in sha magani na ƙi. Haka dole ya rabu da ni. Na yi masa sallama shi da Hajara. Na koma ɗakin Yohanasu. Na yi mata tashin duniya akan ta tashi ta ci abinci ta yi sallah, amma sai wasu surutai take yi na zafin zazzaɓi. A daren ranar kusan raba dare na yi ina sallah tare da roƙon mahaliccina ya yafe min a bisa wulaƙanta mahaifiyana da na yi ba a cikin hayyacina ba. Yohanasu sai baccinta take ta yi. Ni kuwa ban ko rintsa sam ba har garin Allah ya waye. Da ƙyar na samu Yohanasu ta farka, na taimaka mata zuwa bayan gida. Ina tsaye akan ta, alwala ma wannan ta kasa. Ta ɗauki buta ta riƙe da hannayenta ya gagara. Dole haka na riƙe ta na mayar da ita ɗaki. Muka wuce masallaci. Ba dan na so ba haka dole na shirya don fita aiki. Yaran kuma suna wajen Zulai tana shirya su za su tafi makaranta. Sallahu na ba Hajara. Hajara, in Yohanasu ta tashi ki kira ni a waya ko Ahmad ki sanar da mu. In ma zan dawo gida ne mu je asibiti sai in dawo. Kuɗi na zaro ₦1,000 na miƙa ma Hajara. Ta miƙo hannu za ta amsa. Ahmad ya karɓe kuɗin a hannuna yana hararar Hajara. Haba Bulama, kar ka kuma yi min haka. Ai ka zarce komai a wajena wallahi. Su Maryam ai ƴaƴana ne. Hajara za ta kula da su kafin Yohanasu ta samu lafiya. Ƙila ma zuwa lokacin mahaifiyarsu ta dawo. Ja na yi muka fice. Ahmad, ni fa tun a daren jiya na yi ma Zubaina saki biyu, ko kusa ba zan iya ci gaba da rayuwa da ita ba. Ina mai nadamar sanin ta ma da na yi a rayuwa, na bar ta da Allah. Yaro kuma tana yayewa zan je in karɓo abuna, dan ba zan bari yaro na ya zaman agolanci ba. Kuma zan ci gaba da addu'a Allah ya min tsari da Zubaina da ire-iren masu irin halayyar ta ma. Iya cuta Zubaina ta cutar da ni gaskiya. Ka duba duk soyayyata da mahaifana da ƴan uwana, sai da Zubaina ta raba ni da kowa. Kai ne kaɗai ka jure aka tafi a haka. Ahmad, ni ban san da wani ido zan kalli Yohanasu ba da ba Madu ba ma wallahi. Shi kanshi Baba Kura ka san shi da tauri fa. Tun jiya nake kiran wayarsu ba wanda ya ɗaga. Ahmad ya murmushi ya ce, na gode Allah da ya sa kai tunanin shi kan Zubaina. Ni kaina na so in baka shawarar sakin nata, to amma ban san ra'ayinka akai ba. Na san kana yi ma Zubaina wani irin so, kuma tsakanin miji da mata na san sai Allah. Alhamdulillah da ka sake ta, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ku baki ɗaya. A cikin zamantakewar da kuka gudanar a baya, duk wanda ya cuci wani shi da Allah. Haka ne Ahmad, gaskiya ka faɗa. Ahmad ya ce, zancen su Baba Kura kuma ka bari za mu samu lokaci ne mu je mu roƙi gafararsu, sai ka haɗa da yin ta'aziyyar Babana.